Shugaba Tinubu da mataimakinsa sun gana da tawagar Bankin Duniya a Abuja. Masu hannun jari akan harkar sadarwa na ƙasa na fuskantar ƙalubale a ɓangaren kimiyya. A yau ne ake bikin tunawa da ranar ciwon sankara ta duniya. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Shugaba Tinubu ya rattaba hannu akan gyaran ɓangaren wutar lantarki ga gwamnatin jihohi. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Amurka ta tura sojojinta zuwa Najeriya don taimakawa yaƙi da 'yan ta'adda. A fagen wasanni kuwa, Yamal ya ci ƙwallon shi na farko a kakar bana. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a ranar Talatar da ta gabata sun karɓi wata babbar tawaga daga Bankin Duniya a fadar shugaban ƙasar a Abuja. Tawagar ta samu jagorancin daraktan gudanarwa na Bankin Duniya mai kula da ayyuka Anna Jede da kuma Ethiopia Tafara, mataimakin shugaban yankin Afirka na hukumar kula da haɗin kan kuɗi ta duniya IFC. An tabbatar da ganawar ne ta wani saƙo da mai ba shugaban ƙasa shawara kan bayanai da dabaru Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X. Sai dai har yanzu ba a fitar da cikakken bayanai kan abin da aka tattauna ba. A cewar rahotanni da suka gabata, ganawar ta zo ne kimanin sa'o'i 48 bayan da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya karɓi wata tawaga daga Bankin Duniya a Lagos a ranar Lahadin da ta gabata. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ya ƙaddamar da sabon ginin ɗakin karatu na Jami'ar Tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara, inda ya bayyana aiki a matsayin babban zuba jari ga ɗan adam, ilimi da ci gaban ƙasa. An kammala ginin ɗakin karatun ne ƙarƙashin asusun bada tallafin manyan makarantu TETFund na shekarar 2025. Ministan, wanda shugaban jami'ar Farfesa Mu'azu Gusau ya wakilta, ya jaddada cewa ilimi shine mafi ƙarfi daga cikin kayan aikin sauya al'umma da magance tsofaffin ƙalubalen zamantakewa. Ministan ya shawarci ɗalibai da su ɗauki ɗakin karatun a matsayin nasu, su kuma yi amfani da shi cikin kulawa, yana mai bayyana ɗakin a matsayin zuciyar jama'a. An yanke wutar lantarkin ofishin jakadancin Najeriya da ke birnin Tshwane ta Afirka ta Kudu sakamakon bashi da ake bin su kan kuɗin amfani da wutar. Babban jami'in birnin Dr. Nasifi Moya ya bayyana a shafinsa na X cewa an yanke wutar ne saboda ofishin jakadancin bai biya kuɗin lantarkin da ya kamata ba. Sa'o'i kaɗan bayan haka, Dr. Moya ya sanar cewa an dawo da wutar lantarkin. Wannan ba shi ne karo na farko da bashi ya jawo yanke wutar lantarki daga ofishin Najeriya a Afirka ta Kudu ba. A watan Janairu na shekarar 2023, kamfanin rarraba wutar lantarki na City Town ya yanke wutar jakadancin Najeriya da ke Johannesburg saboda bashin dala 35,000. Masu hannun jari a kan harkar sadarwa na ƙasar nan sun bayyana cewar ɓangarorin yaɗa labarai na fuskantar ƙalubale, musamman ma ta ɓangaren kimiyyar zamani. Sun ce matakin da fadar shugaban ƙasa da 'yan majalisu suka ɗauka ba 'yan jaridu kaɗai zai taimakawa ba, har da harkar tsaro da kawo ci gaban siyasar ƙasar.
Bayanin ya fito ne ta bakin shugabannin ƙungiyar masu gidajen wallafa jaridu na ƙasa, Lady Maiden Alex Ibru, shugaban ƙungiyar masu tace labarai na ƙasa, Mr. Eze Anaba, da shugaban ƙungiyar masu kula da yaɗa labarai, Comrade Salihu Abdulhamid Dembos, da na shugaban haɗin kan masu watsa labarai ta yanar gizo, Ɗanlami Namodu, da shugaban 'yan jaridu na ƙasa, Comrade Alhassan Yahaya. Kamar yadda suka bayyana, matakin zai taimaka ma al'umman ƙasar nan, ba sai lale ɓangaren 'yan kasuwa ba. An bayyana halin da ɓangaren ke ciki zai iya kawo wa ɓangaren tsaro rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Haka an bayyana cewar ɓangaren tsaron ƙasar nan da ɓangaren addinai suna buƙatar ƙwararrun 'yan jaridu don zai taimaka wa ɓangaren samun zaman lafiya da kawo ci gaba a ƙasar nan. An bayyana cewar ƙwararrun manema labarai suna taimakawa ƙasar nan wajen ci gabanta da samun zaman lafiya. Ƙarshen rahoton labaran kasuwancin kenan, Muhammad Tukur Abdullahi, SVTV.
Sakataren gwamnatin jihar Neja Abubakar Usman ya taya gwamna Muhammad Umaru Bago da al'ummar jihar murna bisa cika shekaru 50 da kafuwar jihar, inda ya bayyana bikin zagayowar a matsayin wani muhimmin mataki na tarihi da ke nuna juriya da haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Sakataren a cikin saƙonsa na tunawa da wannan ranar zagayowar ya ce kafuwar jihar Neja a ranar 3 ga watan Fabrairun shekara ta 1976 ta zama farkon wata tafiya ta bai ɗaya da aka gina bisa zaman lafiya, bambancin al'adu da ƙarfinta a fannin noma da yalwar arzikin ɗan adam da na jin daɗin al'umma. Ya bayyana cewa cikin shekaru 50 da suka gabata, jihar ta ci gaba da girma tare da taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa ci gaban ƙasa. Haka ma ya yaba da muhimman gudunmawar da shugabanni na baya da sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma da kuma 'yan ƙasa suka bayar, waɗanda sadaukarwarsu da jajircewarsu suka taimaka wajen tsara tafarkin ci gaban jihar. Wata ƙungiyar Musulunci mai suna Islamic Research and Da'awa Foundation ta shigar da ƙara a gaban kotu kan tashar talabijin ta Arewa 24 da kuma Hukumar Kula da Watsa Labarai ta ƙasa NBC bisa zargin saɓa ƙa'idojin watsa shirye-shirye da na ɗabi'un jama'a a wasu shirye-shiryen Hausa. An tsara sauraron ƙarar ne a ranar Laraba a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Abuja. A cikin ƙarar, ƙungiyar ta zargi Arewa 24 da samarwa da watsa abubuwan da ake zargi sun ƙunshi tufafi marasa tarbiyya, kalaman batsa, wanda ta ce hakan ya saɓa wa al'adun gargajiya da ƙa'idojin Musulunci da dokokin watsa labarai na ƙasa. Mai shigar da ƙarar na neman umarnin kotu na hana tashar talabijin ɗin yaɗa duk wani shirin Hausa da ake ganin bai dace da ɗabi'un jama'a da ladabin al'adu da ƙa'idojin ɗabi'a na ƙasa ba. Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Jihar Kano, SEMA, ta sanar da cewa za ta ci gaba da kwashe mutanen da ke fama da lalurar ƙwaƙwalwa daga tituna daga dukkan faɗin jihar. Rahotanni sun nuna cewa akwai mutane da dama da ke fama da wannan matsalar suna yawo a titunan jihar cikin mawuyacin hali, lamarin da ke ta'azzara matsalar tsaro. Hukumar ta kuma bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta fara kwashe masu lalurar domin a ba su kulawa ta musamman tare da ba su damar samun rayuwa mai kyau da kuma dawo da su ga iyalansu. Sakataren dindindin na hukumar, Abdullahi Ishaku Kubaraci, ya shaidawa manema labarai cewa aikin da suka fara yana cikin ayyukan da aka ɗora wa hukumar, yana mai cewa an gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro a ƙananan hukumomi huɗu na jihar Kano. Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA reshen jihar Enugu tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da sojoji da hukumar bada agajin gaggawa ta jihar sun gudanar da bincike na gaggawa kan rikicin al'umma da ya faru a ƙaramar hukumar Oso Edda ta jihar Ebonyi, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane huɗu. A cewar sanarwar da hukumar ta fitar, an ce binciken ya mayar da hankali ne kan gano musabbabin rikicin da tantance asarar da aka yi da kuma buƙatun mutanen da lamarin ya shafa. Shugaban ƙaramar hukumar Oso Edda, Honorable Ekuma Nkama Chima, ne ya karɓi tawagar NEMA jim kaɗan bayan ziyarar da gwamnan jihar Francis Nwifuru ya kai yankin. Shugaban NEMA ta jihar, Ngozi Echezu, ta isar da saƙon ta'aziyyar gwamnatin tarayya da ta NEMA ga iyalai da suka rasa 'yan uwansu, gidajensu da dukiyoyinsu sakamakon rikicin. Najeriya ta bi sahun ƙasashen duniya na bikin tunawa da ranar masu cutar sankara na duniya, kamar yadda manema labarai suka binciko. Yawanci masu cutar na fama da rashin isasshen kulawa. Ciwon sankara na daga cikin ciwukan da ke damun al'ummar Najeriya, inda akalla sama da mutane 100,000 ke fuskantar ciwuka, inda 70,000 ke mutuwa a kowace shekara. Kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana, ciwon sankara na ɗaya daga cikin abin da ke kashe mutane a duniya, inda sama da miliyan 10 suka rasa rayukansu a shekarar 2020. Akalla yara 400,000 ke kamuwa da cutar. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu a kan gyaran ɓangaren wutar lantarki na shekarar 2025, inda ya janye dokar kula da ɓangaren da rarraba wutar ga 'yan majalisu zuwa gwamnatin jihohi. Sabon tsarin da aka aiwatar zai baiwa jihohi damar gudanar da kula da Harkokin wutar lantarki ba kamar yadda yake hannun gwamnatin tarayya ba. A gyaran da shugaban ƙasa ya gudanar zai ba wa jihohi damar samun wutar da rarraba ta a cikin jihohinsu, da baiwa 'yan kasuwa damar zuba jarinsu da gina tashoshin wutar ba tare da hannun gwamnatin tarayya ba. Sabon dokar zai taimaka wajen samun ƙaruwar wutar, haka ma aikin zai mai da hankali wajen ganin samun ƙaruwar ƙarfin wutar domin ganin jihohi sun samu isasshen wuta mai ƙarfi. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya tabbatarwa manema labarai cewa wata ƙaramar tawagar sojojin Amurka tana aiki a cikin ƙasar nan. Wakilinmu Musa Alhaji Muhammad na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamandan jami'an ƙasar Amurka General Dagvin Anderson ya bayyana haka a wata hira da ya yi da manema labarai. Wannan shine karon farko da wani ayarin jami'an sojin ƙasar Amurka suka shigo ƙasar nan tun bayan harin da gwamnatin Donald Trump ta kai a jihar Sokoto a ranar Kirsimetin bara. Janar Anderson ya ce sun samu damar shigo da jami'an sojin ne tun bayan zama da aka yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a birnin Roma a shekarar da ta gabata domin samun haɗin kan ƙasashen biyu. Haka kuma ba bayyana adadin sojin da aka turo ba da kuma wurin da za su gudanar da aikinsu. A makon da ya gabata ne wani wanda ke aiki ƙarƙashin ofishin sakataren Amurka Allison Hooker ya jagoranci wani zama da aka yi da wasu wakilan ɓangaren hukumomin Najeriya guda takwas a Abuja, wanda mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro Nuhu Ribadu ya jagoranta. Taron da ya gudana a Washington ya mai da hankali akan harkar tsaro da kuma kare haƙƙin al'umman Najeriya. Dukkan labaran ƙasashen wajen dai, rahotanni sun bayyana cewar an kashe Saif al-Islam Gaddafi, yaron tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Har yanzu dai ba a bayyana dalilin da yasa aka kashe Saif al-Islam Gaddafi ba. Mahaifiyarsa ce ta bayyana wa wani gidan talabijin na ƙasar da cewar an kashe Saif al-Islam Gaddafi a bakin iyakar ƙasar Algeria da Libya. Saif al-Islam Gaddafi shine ake ganin wanda zai iya maye gurbin mahaifinsa. Tun bayan da aka hambarar da gwamnatin Gaddafi a shekarar 2011, an tsare Saif al-Islam Gaddafi a gidan kasu na shekaru 6 a garin Zintan. Kotun duniya na ganin tsarewar da aka yi masa a matsayin take haƙƙin bil'adama ne. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Alhaji Muhammad, labarun SVTV.
A fagen labaran nishaɗi kuwa, jami'an tsaron babban birnin tarayya Abuja sun sake tsare 'yar fim ɗin nan Angela Okorie, jim kaɗan bayan sakinta da aka yi daga gidan yarin da ke Suleja. Wakiliyarmu Bilkisu Abdullahi Haruna na ɗauke da ƙarashin labarin.
Kamar yadda wata kafar sadarwa ta yanar gizo Linda Ikeji Blog ta bayyana, ta ce sake tsare tar ya biyo bayan wani ƙara ne da wata 'yar kasuwa ta shigar akan Angela Okorie, inda ta bayyana cewar ta riƙe mata naira miliyan 5 kuma ta ƙi biya. Wata 'yar fim ɗin ne ta kusa da Angela ta baiwa 'yar kasuwar shawara da ta shigar da ƙarar akan bashin nata tun kafin a sake ta. Idan za a iya tunawa, a ranar 26 ga watan Janairu aka tsare Angela daga jihar Lagos, inda aka kawo ta babban kotun Abuja domin fuskantar shari'a akan zamba ta yanar gizo. A ci gaba da labaran nishaɗi, hukumar EFCC mai yaƙi da almundahanar kuɗaɗe a Najeriya ta kama jarumar Kannywood, Samha M. Inuwa kan zargin wulaƙanta kuɗin Naira. Wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na X ta ce ta kama Samha ne a ranar Talatar da ta gabata. Kama tauraruwar na zuwa ne bayan wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna tana share majina da takardar kuɗi na naira 1,000. Hukumar ta ce ba ta yi wata-wata ba wajen kama Samha bayan fitar bidiyon, inda aka cafke ta don ta je ta amsa tambayoyi. EFCC ta ce tana tsare da jarumar a halin yanzu yayin da ake ci gaba da bincike. Hukumar ta ƙara da cewa za a tura jarumar zuwa kotu da zarar an kammala bincike. Bilkisu Haruna Abdullahi, labaran SVTV.
A fagen wasanni kuwa, a wasan gab da na kusa da ƙarshe a wasan cin kofin Copa del Rey, ɗan wasa Lamine Yamal ya samu taimakon Rashford ya zura ƙwallo, inda Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu damar zuwa wasan ƙarshe. Wakilinmu Shamsuddin Abubakar Sadauki na ɗauke da ƙarashin labarin.
Matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne ya fara zira ƙwallo a wasan da suka buga a daren jiya, inda suka ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Albacete a mintuna 39, inda ɗan wasan ya fara zira ƙwallo. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, mai tsaron baya wato Ronald Araujo ya ƙara ta biyu a mintuna 56 daga bugun kusurwa daga Marcus Rashford da ya yi. Sai dai Javi Moreno ya saka ƙwallon rage raɗaɗi ga masu masaukin baƙi a mintuna na 86. Haka kuma nasarar da Barcelona ta samu ta kawo ƙarshen tafiyar ban mamaki ta ƙungiyar ke bugawa a gasar rukuni na biyu a wannan gasa, wadda ta haɗa da cin nasara mai ban mamaki a kan gaban Real Madrid a zagaye da ya gabata. Wannan ne karo na farko da ƙungiyoyin biyu suka haɗu tun shekarar 2005. Ƙungiyar da Hansi Flick yake jagoranta ce ta fara ƙirƙirar barazana a mintuna 8 lokacin da Rashford ya harba ƙwallonsa bayan kyakkyawan wato ƙwallo da ya buga daga Dani Olmo. Barcelona, wadda ke jan ragamar gasar La Liga, ta ci gaba da mamaye wasan amma ta kasa samun harbi a raga har sai da Yamal ya ci ƙwallo. Bayan Rashford, Frenkie de Jong sun haɗu suka kawo wata ƙwallo a gefen ta Albacete. Ɗan wasan ƙasar Spain mai shekaru 18 ya buƙaci taɓawa guda ɗaya kacal, inda ya saka ta a cikin raga an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Albacete. Idan muka je ga wani labarin kuma, rahotanni daga Turkiyya na nuna cewa Lionel Messi na iya bada mamaki ta hanyar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray. Inda hakan ta tabbata, zai iya buga wasa tare da ɗan wasan gaban Najeriya wato Victor Osimhen a ƙungiyar ta Turkiyya. Messi, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or har sau takwas, na hutawa daga gasa a halin yanzu, yayin da sabuwar kakar Major League Soccer wato MLS za ta fara ne a ranar 21 ga watan Fabrairun watan da muke ciki. Yayin da gasar cin kofin duniya ta 2026 ke ƙara matsowa, ana cewa tauraron Inter Miami na tunanin komawa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turkiyyan. Zai sauya sheƙa daga MLS domin ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya a gasar. Shahararren mai sharhin ƙwallon ƙafa na Turkiyya Levent Tomezan ya bayyana cewa an yi tattaunawa tsakanin Galatasaray da kuma Messi, inda ɗan wasan Argentina ya nuna buɗaɗɗiyar ra'ayi kan kwangilar watanni 4 da za ta ƙunshi watanni 12. Sai dai rahotanni yana cewa akwai babban sharaɗi guda biyu kafin ɗan wasan ya saka hannu. Duk wasan da zai buga dole ne su kasance a Istanbul, domin Messi baya son buga wasannin waje. Yana kuma sha'awar taka leda ne kawai a filin na Rams Park. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labaran SVTV.
To masu kallon mu, duka duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Shugaba Tinubu da mataimakinsa sun gana da tawagar Bankin Duniya a Abuja. Masu hannun jari akan harkar sadarwa na ƙasa na fuskantar ƙalubale a ɓangaren kimiyya. A yau ne ake bikin tunawa da ranar ciwon sankara ta duniya. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Shugaba Tinubu ya rattaba hannu akan gyaran ɓangaren wutar lantarki ga gwamnatin jihohi. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Amurka ta tura sojojinta zuwa Najeriya don taimakawa yaƙi da 'yan ta'adda. A fagen wasanni kuwa, Yamal ya ci ƙwallon shi na farko a kakar bana. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya kawo muku waɗannan labarai, Fatima Ibrahim ke ce da kuma kwana lahiya.